Za ga yanzu daga cikin abin da ake na girmamawa, da aka ce shugaba ko dai sarki ko préfet ko maire ko kuma gouverneur ko kuma ministre ko kuma shugaban kasa, da ya shigo sai ga kowa ya miƙe zar. To wannan jahiliya ce, kuma musulunci bai da shi ba. Duk wanda ya shigo, haramun ne ka miƙe tsaye ka koma ka zauna saboda girmama shi. Musulunci bai san wannan ba. Annabi alaihi salatu wassalam har tsoratarwa yayi mai tsanani game da wannan. Hadisin na cikin Jami'ut Tirmidhi, yace: "Man sarrahu an yatamassala lahu rijalu qa'iman falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda yake jin daɗi yana birge shi in ya shigo a miƙe tsaye saboda girmama shi, a koma a zauna, to ka kama kujerar ka ta jahannama, wato hutarka tabbas ne ba shakku a kanta. To kaga ana yi kuma. Anas ibn Malik yake cewa a duk duniya ba wanda suke girmamawa kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Yace amma idan Annabi ya shigo wuri ba sa tashi. An fahimci wannan? To da haka da za a samu wani shugaba ya zo, in baka tashi ba, shi da kanshi in ba Allah ya so shi da alkhairi ba, sai ga yana jin haushi. Kai wane ne? Mi kake ji da shi da ka ki tashi? Sannan kuma wannan yana sa mutum girman kai. An fahimci wannan? Shi shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ko irin al'adun kahirai da kake gana ɗaukowa, a zuwa na tsaye da drapeau, ga mutum ya kame, duk ɗabi'un mutanen jahiliya ne, kuma haramun ne wallahi, musulunci bai yarda da su. Ko ya gama, in aka gama kiɗan hymne national ɗin, kaga mutum ya ɗan sunkuya ma drapeau, wani ma ya mata ruku'i, duka haramun ne wallahi. Ɗabi'un maguzawa ne, mushrikai da aka shigo da su cikin musulmai. Ka duba bawa Allah mushe, kaga ka shigo class wai yara sun miƙe asuwa a matsayin ka na enseignant. In mutum ya shigo class sai ga yara sun miƙe, ko ka shigo har ɗaliban école, na ce ɗaliban makaranta, za ga in suka malam na huce sai ga an yi haka, "Assalamu alaikum," ko a ce "Sabahul khair," in Arabiya kenan, ce "Sabahul khair" ya duk haramun ne wallahi, musulunci bai da shi. Ɗabi'u ne da gargajiya ta mushrikai.